Inda aka warewa fannin tsaro naira tiriliyan 4 da biliyan 910, sai fannin samar da kayan more rayuwa wanda aka warewa naira tiriliyan 4 da miliyan 600. Fannin lafiya an ware masa naira tiriliyan 2 da biliyan 480. Haka zalika an ware wa fannin ilimi naira tiriliyan 3 da biliyan 520. To shin ko ina za a samo kuɗin kasafin? An dai ɗora kasafin kuɗin na shekarar 2025 na Najeriya ne akan dala 75 akan kowace gangar ɗanyen mai guda. Kuma ana sa ran Najeriya za ta samar da gangar ɗanyen mai biliyan 2 a shekara mai kamawa. Shugaba Bola Tinubu ya shaida wa majalisun dokokin cewa muna fatan samun naira tiriliyan 34 da biliyan 820 ta hanyar kuɗin shiga domin zubawa a kasafin. Tinubu ya ce kasafin na da giɓin naira tiriliyan 13 da miliyan 800, wato kaso 3.08 na kasafin. Alade ya hasashen cewa gwamnatin za ta ciyo bashin naira tiriliyan 13 daga gida da waje domin cike giɓin da kasafin ke da shi. A safiyar yau ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2025 ga majalisar dokokin ƙasar. Kasafin da wanda ya kai yawan naira tiriliyan 47 da biliyan 900 shine irinsa na biyu da shugaban ke yi tun kama aikinsa a shekarar 2023. Tinubu ya bayyana kasafin kuɗin da kasafin da aka yi domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. A cewar Tinubu, batun raya ƙasa da samar da kayan more rayuwa su ne ƙashin bayan wannan kasafin na shekarar 2025. Shugaban ya yi takaitaccen bayani dangane da kuɗaɗen da aka ware ga ma'aikatan da ya dace zai fi baiwa muhimmanci a kasafin kamar haka. Inda aka ware wa fannin tsaro naira tiriliyan 4 da biliyan 910, sai fannin samar da kayan more rayuwa wanda aka ware wa naira tiriliyan 4 da miliyan 600. Fannin lafiya an ware masa naira tiriliyan 2 da biliyan 480. Haka zalika an ware wa fannin ilimi naira tiriliyan 3 da biliyan 520. A ranar Litinin ne dai majalisar zattaswar ƙasar ta zartar da kasafin kuɗin na shekarar 2025. Har ma da yake ƙarin haske, Honorable Sale Soli Jibiya, ɗan majalisar wakilai a tarayyar Najeriya, ya ce za mu zauna mu yi karatun ta nutsu domin tsefe kasafin, inda za mu tabbatar da an yi wa ɓangarori da ma'aikatu adalci. Idan akwai matsaloli to aikinmu ne a gyara su. To shin ko ina za a samo kuɗin kasafin? An dai ɗora kasafin kuɗin na shekarar 2025 na Najeriya ne akan dala 75 akan kowace gangar ɗanyen mai guda, kuma ana sa ran Najeriya za ta samar da gangar ɗanyen mai biliyan 2 a shekara mai kamawa. Shugaba Bola Tinubu ya shaida wa majalisun dokokin cewa muna fatan samun naira tiriliyan 34 da biliyan 820 ta hanyar kuɗin shiga domin zubawa a kasafin. Tinubu ya ce kasafin na da giɓin naira tiriliyan 13 da miliyan 800, wato kaso 3.08 na kasafin. Alade ya hasashen cewa gwamnatin za ta ciyo bashin naira tiriliyan 13 daga gida da waje domin cike giɓin da kasafin ke da shi. Kasafin mai yawan naira tiriliyan 47 da biliyan 960 dai ya ɗara na shekarar da ta gabata da kaso 36.8. Haka kuma abubuwan da Tinubun ya faɗa wa tagwayen majalisun su ne kamar haka. Ina farin cikin sanar da ku cewa gwamnatinmu ta yi rawar gani wajen ƙaddamar da kasafin kuɗi na shekarar 2024, inda muka cimma kaso 75 na abin da muka saka a gaba a watanni taran shekarar ta hanyar samun kuɗaɗe na shiga masu yawan naira tiriliyan 14 da biliyan 550. Sai batu na biyu, tattalin arzikin Najeriya ya samu haɓaka da kaso 3.46 a watanni taran shekarar 2024, ƙari akan kaso 2.54 a watanni taran shekarar 2023. Sai batu na uku, asusun Najeriya na ƙasar waje yanzu haka ya kai kusan dala biliyan 42, wanda ya samar da kariya da duk wata komaɗar tattalin arzikin da ka iya tasowa. Sai batu na huɗu, ya ce tsaro shine ginshiƙin ci gabanmu. Mun sanya kuɗaɗe masu yawa a harkar sojoji da 'yan sanda domin samar da tsaro a ƙasar tare da tsare iyakokinmu. Sai batu na biyar, ya ce lokacin da muka ƙaddamar da gidauniyar raya ababen more rayuwa, muna da yaƙinin cewa ababen more rayuwa su ne ƙashin bayan ci gaban tattalin arziki. Batu na shida shine ya ce mun fahimci cewa al'umman mu su ne arzikin mu, shi yasa muke zuba kuɗaɗe a fannin ilimi da lafiya da sauran fannonin walwalar jama'a.
Sai batu na bakwai, wanda ya ce ba za mu taɓa juya baya ga samar da abinci ba. Wannan ne ya sa muka tallafa wa manomanmu da kuɗaɗe da kayan noma domin dawo da kimar noman, wanda zai bayar da tabbacin cewa babu wani ɗan Najeriya da ke fama da yunwa. Sai batu na ƙarshe, inda ya ce ƙasar mu na fuskantar barazanar gushewa daga matsalar rashawa da cin hanci da kuma rashin tsaro. Waɗannan matsalolin ba wai a iya maganin su ba, hakan zai yiwu amma idan mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, in ji Bola Ahmad Tinubu, shugaban Najeriya. Labarin da BBC ta wallafa kenan, wanda tashar ta GTR Hausa ta kwafo muku shi kuma ta karanta muku. Bashir Ahmad Gasau ke cewa sai an ku.